Wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa, ya ce malam, menene hukuncin saurayin da yake taɓa hantsar budurwar da zai aura amma kuma bai aure ta ba?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. Ai wannan ba buƙatan tambaya, sai dai yana son a masa wa'azi ne a yi masa. Amma kowa ya san cewa haramun ne, komin jahilcin mutum. So abu da na farko, ya aikata haramun kuma ba mutumin kirki ba ne. Kuma bil haƙiƙa wannan abu ko bai masa illa yanzu ba, bayan sun yi aure zai masa illa. Domin duk lokacin da yake neman aure sai ta tuhume shi cewa yana taɓa maman wacce yarinya, ko yana kusantanta, ko kuma yana neman fasikanci da ita. Sannan ita ma a jikinta za ta ji wannan ba mutumin kirki ba ne, neman fasikanci yake da ita. Sannan wannan abun kuma yana iya kaiwa su je su yi fasikancin da za su zo su yi nadama har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Saboda haka mutumin kirki ba zai wannan abu ba sai mutumin banza. Me ya kai ka ga ka taɓa jikinta? Wannan ba daidai ba ne, haramun ne, kuma yakan iya kaiwa zuwa ga zina kafin aure wanda za a zo a yi nadama a kansa. Yakan iya kuma haifar da tuhuma a cikin zamantakewan ku na aure. Kullum tuhuman ka za ta dinga yi, ko in ka fito waje ka taɓa nonon 'yan mata. So za ka ba za ka kuɓuta daga wannan. Kaga daga nan in tuhuma ta shiga a zamantakewa na aure an samu matsala. Allah ya sauke.
Wani wanda yake cewa rannan ka ba da amsa akan idan mace ta wuce gaban mai sallah, sallar tana iya ɓaci. Yace malam, akwai wani abin nan distance ne, ma'ana akwai wani gwargwado ne na gwargwadon inda in ta wuce shin in ta wuce sallar tashi take ɓaci?
To hadisi ne ingantacce cewa ya qada'u thalatha, ya qada'u salata thalathatun, abu uku suna yanke sallah. Almar alha'id, matan da ta kai ta yi haila, yarinya karama ta wuce a gaban ka sallan kanana. Sai matar da ta kai ta yi al'ada, ita ce baliga kenan, in ta wuce a gaban ka sallan ka ta ɓaci. Sannan wal himar, da jaki, in ya wuce a gaban ka sallan ka ta ɓaci. Wal kalbul aswad, da kuma baƙin kare, in ya wuce a gaban ka nan ma sallan ka ta ɓaci. Amma in ja ne ko fari, sallan ka bata ɓaci ba. Don an tambayi manzo su amma balul aswad bin al ahmar, to me bambancin baki da fari? Sai ce al kalbul aswadu shaytanun, bakin kare shaytan ne. To idan an ce gaban ka kuma shine inda zaka iya ture mutum idan ya zo wucewa gaban ka. Kaga an ce duk wanda zai wuce gaban ka ka ture shi. To in zaka kai hannunka ka taɓo mutum ka ture shi, to shine yana gaban ka kenan. Amma in can nesa yake wucewa, ko baka sa sutura ba, ba za a ce ya wuce gaban ka ba, don ba a ce ka yi tafiya ka tattaka ka je ka ture mutum ba. So da haka kenan iya inda yake eriyan inda kake sallah, inda zaka kai hannunka zaka iya ture shi kar ya wuce a gaban ka. To irin wannan in mace baliga ta wuce a gaban ka, ko matanka ne, ta bata maka sallah, ko jaki ko kuma kare wanda yake baki. Na'am.
Yace shin malam, ya halatta mace ta ɗauki kuɗin mijinta don ta biya bashin da ake bin ɗanta, ko ta yi belin shi a police station da kuɗin uban, bayan uban ya cire hannunsa akan yaron ya daina biya masa komai da komai?
To sata za ta yi kenan ko? Ayan za ta ɗauka sai dai da izininsa, ta nemi ta gamsar da shi cewa za ta yi ta ɗauki belinsa. Tun da ya cire hannunsa kan ai ba yaron kirki ba ne kenan. Ƙila sata yake yi da shaye-shaye da sauransu, ya ga ya gaji da wannan abun zai taɓa mutuncinsa. Ki bar shi ma kai shi gidan yari ya yi ko shekara 5 ko 6, ƙila zai gyaru. So da haka ki ɗauki kuɗinsa ba tare da izininsa ba haramun ne, wannan sata ne. In kina ganin ɗauko belinsa shi fi maslaha, to ki nemi yadda za ki gamsar da baban. Ai ki ɗauko belinsa ba da izininsa ba ma bai halatta ba, ko da da kuɗinki ne. Ballantana kuma a ce da kuɗinsa kuma ba tare da saninsa ba, domin ɗaka ai nasa ne ba naki ba ne, duk da ke ka haife shi. So da haka ba daidai ba ne, ku fahimci juna da babansa kafin ku san matakin da za ku ɗauka.
Wanda yake cewa malam, mutum ne ya yi ridda, daga baya sai ya sake dawowa musulunci. Shin ko ayyukansa na baya sun rushe sai ya sake su? Ya ce kamar hajji, salloli, azumi, sadaka, karatun alkur'ani da ya yi ta aiwatarwa a baya.
To wannan malamai sun yi saɓani. Akwai wanda suka tafi duk ayyukansu, duk wanda ya ridda aikinsa ya rushe gaba ɗaya, ko da ya dawo musulunci aikinsa abin nan bai zai dawo ba, saboda Ubangiji ta ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu, da za su yi shirka da duk abin da suka yi a baya da ya rushe. Wasu kuma suka ce a in ya dawo musulunci to ayyukansa da su dawo, saboda wata ayat da ta kayyade ta da ta ce wa yamut wa huwa kafirun, Idan mutum ya ridda ayyukansa sun rushe in dai ya mutu yana kafuri. To wannan shine mafi yau malamai suka tafi a kansa, wanda kuma shine zai zama mafi inganci, saboda al-mutlaqu yuhmadu al-muqayyad. Wannan ayan ta ce in ya yi shirka ya mutu, in ya ridda ya mutu, abin in ya yi ridda duk ayyukansa sun rushe. Wannan kuma in ya yi ridda ya mutu akan riddan ayyukansa sun rushe. Saboda haka sai yake nuna kenan in ya dawo musulunci ayyukansa za su iya dawa. Amma me sabanin, me fa'idan wannan sabanin a nan duniya? A lahira kan an ce ya rushe, kaga ladan gaba ɗaya bai same shi ba. In kuma an ce za su dawo, to zai samu ladan a lahira. To a duniya me fa'idan wannan sabanin? Fa'idan shine idan ya riga ya yi aikin haji na farilla, sai ya yi ridda, daga baya dawo musulunci, in mun ci ayyukansa ba za su dawo ba, to yanzu ana bin sa bashin aikin haji. Saboda haka dole sai ya yi aikin haji na musulunci, don wancan aikin hajin ya ɓaci. In kuma mun tafi akan ayyukansa sun dawo, tunda bai mutu ba ya dawo musulunci, aikinsa ya dawo, to yanzu aikin hajinsa ya dawo, ba abin sa bashin aikin haji. Idan muka ce in ya mutu, abin nan idan ya yi ridda duk ayyukansa sun rushe, ba za su dawo ba, ko da ya dawo daga musulunci, to in ya dawo daga musulunci bai zai rama sallolin da ya bari daga lokacin da ya ridda zuwa lokacin da ya dawo musulunci ba. Amma in mun ce duk ayyukansa sun dawo idan ya dawo daga musulunci, in ya dawo musulunci, to duk sallolin da bai yi ba daga lokacin da ya ridda ko shekara nawa ne zuwa lokacin da ya dawo musulunci sai ya rama su. Tunda ayyukansa wa'incan sun dawo, kaga kenan ana bin sa bashi, sai ya jona wa'innan ibadan da bai bari ba sai ya rama su, su azumi da sallah waɗanda bai yi ba. So zancen da malamai suka fi jayarwa, ayyukansa za su dawo, amma in ya mutu ne akan shirka, akan riddan, akan kafircin bai dawo ba, to ayyukansa kuma sun tafi kenan, zai dawwama a wutar jahannama.
Yake cewa malam, shin mutum ya tafi sallan gawa, addu'a ɗaya ake yi ne ko babba ko yaro ko namiji ko mace?
To ai kowa da irin abun nan ɗinsa. Idan namiji ne babba, kaga ai Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, kaga huhu zaka ce. Idan mace ce babba, Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa'fu anhu, kaga kaza. Kawai bambancin zamirin namiji da zamirin mace. Idan yaro ne kuma yana da bambanci da babba shi ma, saboda shi yaro ba baligi ba ne. Yaro babu alƙalami a kansa, saboda hadisin rufi alƙalamu an salasin, an salasatin, an ɗauki alƙalami daga mutum uku ba a rubuta musu laifi, daga ciki akwai yaron. To tunda yaron nan ba a rubuta masa laifi, don ka zo kana Allahumma ghafir lahu, Allahumma ghafir lahu, Allah ka gafarta masa, to ai dama ba da laifin. Shi yasa malamai ko kamar yadda ya zo a hadisi aka zo da wasu addu'o'i na yara, shine Allahumma ja'alhu liwalidayhi sarrafan wa faradan wa zukhra, ya Allah ka sanya ya zama marigayi ga iyayensa, wato ya zama za su je su same shi ne a aljanna, sannan ya zama zukuran wani ajiyar lada ne saboda za su ji masifa da damuwa na rabuwa da shi, wa faradan ya zama rikan gado, kamar irin za ka kaura ka koma wani gari sai ka tura yaranka su je su gyara wancan gidan kafin ka zo, ya zo ya share musu hanya ne. Akwai irin su Allahumma la taftimna ba'dahu, ya Allah kar ka fitinar da mu abun nan bayansa, kar ka jarrabe mu bayansa da makamantan wannan. So akwai addu'o'i da aka yi ake wa yaro, kuma akwai Allahumma ghafir li walidayhi, ana roƙa iyayensa gafara, ce Allah ka gafarta wa iyayensa, kai musu rahama da sauransu. Shi ba a cika damuwa da yi masa addu'a kai tsaye shi ba, sai dai a yi wa iyayensa addu'a saboda me? Saboda wato ainihin bai da laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa sallar jana'iza ga yaro da bai balaga ba mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Shi yasa ka rawaito Ibrahim Mu'azzam da ya rasu, manzon sama bai masa sallama. Akwai wannan riwaya wanda yake nuna kenan a sai ba wajibi ba ne yaro ƙarami a yi masa sallan ga in ya rasu, amma an so a yi masa.
Malam, wannan wanda ya yi radda ya dawo din, ya ce malam yana da mata ta saku ko kuma matarsa ba ta saku ba?
A ta saku mana, ai yana yin ridda matarsa kan ta saku, ba za ta zauna da wanda ya yi ridda ba ai. Saboda haka idan ya dawo za a sake ɗaura aure in ta gama idda. Amma idan bata gama idda ba ne, wanda suka ce ayyukansa sun dawo, kaga zai iya maida matarsa. Kamar mutum ya musulunta ne, matarsa bata musulunta ba, in bata kafin ta gama idda in ta musulunta shikenan ba sai an sake sabon aure ba. In ta gama abin idda kuma ta musulunta, dole sai an sake wani sabon aure. Haka shi ma wanda ya ridda duk matansa sun sako gaba ɗayansu. Na'am.
Malam, wannan yake cewa shi ne yake zaune da yayansa a gida ɗaya, to sai daga sai yayan ya yi masa sharri cewa wai ya sace masa waya, yana kiransa aya waya dawo masa da wayarsa.
Kuma bai ɗauka ba malam, ya ce sai na bar masa magana a matsayinsa na ɗan uwana. Ya ce malam, ina da laifi?
Eh to, ba a bar wa mutum magana ba, ba ka ƙauracewa ɗan uwanka sama da kwana 3 ya zama ko magana babu. Don manzon sama ya ce la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa thalathin fayaltaqiyani wa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bisalam. Ba halatta ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3. Su haɗu, wannan ya bijire wannan, wannan ya bijire wannan. Mafi alkhairin su wanda ya fara yi wa dan uwansa sallama. So sallama dole ne kai wa dan uwanka, in ta kama yi magana ai, amma ba dole mu'amala ta dawo kamar yadda ake a dama. So ko da yake ya ɗora maka sata da ya kila kai baka ɗauka ba za ka je haushinsa, amma ba za ka daina masa magana kwata-kwata ko ka daina masa sallama ba, ta yadda in kun haɗu kowa sai kau da kai. Amma ya halatta ka masa na kwana 3, ko kun haɗu ya zama ko magana ko sallama ba za ka masa ba, iya kwana 3 aka baka dama in hakan ɗin zai amfani. Amma bayan nan kuma dole ku dawo ku ci gaba da sallama da magana. Na'am.
Sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda yake asibiti, ana neman malam ya sanya cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya. Da kuma wanda yake cewa assalamu alaikum malam, muna neman addu'a, mahaifinmu ya rasu jiya, malam a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa, da sauran dai masu addu'o'i malam.
To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda mahaifinsa ya rasu Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kafin mu yi addu'a din za mu dan ba da hutu na sati ɗaya. Ranar Lahadi ba karatu, kuma rana ta yau ma babu karatu, sai sati na sama insha Allah. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.